Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In kuka tuna, muna magana ne akan grammar. Grammar, we say, is the process of joining the words correctly or grammatically in a sentence. So grammar goes with eight parts of speech, which we say noun, pronouns, verbs, adverbs, adjectives, interjection, conjunction, then prepositions. So today we are going to look into conjunctions. Ma'ana dai yau za mu yi magana ne akan conjunctions. Duk waɗanda suke bin mu akan wannan tasha tamu ta Hausa English TV, ma'ana sun san inda muka tsaya da kuma inda muka yi magana. Idan kuma yau ka fara shigowa wannan tasha tamu ta Hausa English TV, to sai ka danna subscribe, sai kuma ka danna ƙararrawa, daga nan sai ka sa like, daga nan sai ka danna share, sai ka tafi kai sharing zuwa abokanan arzika. So menene conjunctions? Kuma sannan kafin mu je, akwai ma'ana idan ko kana da tambaya ko ƙarin bayani, za ka iya misali neman mu akan number waya wadda muka ce 080 39 44 89 74. Idan kuma daga misali waje kake, za ka iya sa +2 3, ma'ana +234, daga nan sai ka follow by 80, I'm sorry, za ka yi followed by 80, sai kuma ka yi following by 39 44 89 74. Wannan su ne lambobin da za a kasance da mu ko ta WhatsApp ko kuma ta kira idan ana da tambaya. Conjunctions, menene conjunctions? Aka ce conjunctions are words. Shi conjunction kalmomi ne that we use, wanda muke amfani da su to join two or more words, ma'ana mu haɗa kalmomi daga biyu zuwa abin da ya sama in a sentence, a cikin jumla, or phrases, ko kuma a phrase, together, ma'ana a haɗe. For example, misali a nan, ya za mu gano conjunctions? Ma'ana a sentence na farko sai muka ce "Bala and Musa are friends." Bala da Musa abokai ne. Misali, to wanne ne conjunctions ɗinmu wanda ya haɗa wannan ɓangare da wannan ɓangaren? Shine and. And. Bala and Musa are friends. Ma'ana da Bala da Musa abokai ne. Then sai number two, aka ce "I gave him my book." Ma'ana na bashi littafi na, but amma he didn't read it all. Amma bai karanta shi duka ba. To a nan ina ne conjunction ɗinmu? Shine sai mu ce but. Ma'ana na bashi, I gave him my book. Na bashi littafi na, but shine amma, he didn't read it all. Ma'ana bai karanta shi duka ba. Then sai number three, muka ce Bala, I'm sorry, Bala here, let's say Bala, not Bara, the same thing, but we say Bala. Bala or Ali, ma'ana ko Bala ko Ali must go, ma'ana dole wani ya tafi. Ma'ana cikinsu su biyu dole wani ya tafi. To kaga nan a nan ga conjunctions ɗinmu shine or, or Ali, ma'ana Bala ko Ali must go, ma'ana ko Bala ko Ali dole ɗaya sai ya tafi. Then sai na ƙarshe, na huɗu, muka ce "Even if I go", ma'ana even if I go, ko da a ce na tafi, he will not happy, ba zai yi farin ciki ba. To kaga anan ina ne conjunction ɗinmu? Even if. Even if shine conjunctions ɗinmu. So akwai rabe-raben conjunctions da yawa. Misali idan muka ce types of conjunctions, shine nan misali za mu ce to za mu ɗauki misali rabe-raben shi conjunctions ɗinmu. Ma'ana akwai types ɗin conjunctions guda uku. Akwai rabe-raben conjunctions guda uku. Shine three types of conjunctions, yanda muke ma'ana rarrabe su. Akwai na farko, number one, shi muke ce ma coordinating conjunctions. Ma'ana shi wannan su muke ce ma coordinating conjunctions.
Kamar wane irin kalmomi ne muke amfani da su a coordinating conjunction? Misali, akwai irin su and, akwai but, akwai yet. Bayan yet akwai irin su or, nor, etc. Ma'ana da dai sauransu. Ma'ana waɗannan duk suna daga cikin wanda muke ce ma coordinating conjunctions. Then akwai kuma na biyun shi, shi kuma shi muke ce ma correlative conjunctions. Ma'ana correlative, I'm sorry, correlative conjunctions. Su kuma waɗanne kalmomi ne a cikin correlative conjunctions? Akwai neither nor, neither dash dash nor, ko kuma either dash dash or. Ma'ana akwai nan za ka iya cewa neither, za ka iya cewa neither, amma kada ka ce neither. Haka nan kada ka ce either, za ka iya cewa either, za kuma ka iya cewa either. Ma'ana suna daga waɗanda muke amfani da su a correlative conjunction. Sai kuma kalmomi kamar irin su but also, but also da kuma but not. Su ma muna amfani da su a cikin correlative conjunctions. Haka kuma akwai whether da dash dash or. Haka kuma muna da both, both and, ma'ana da dai sauransu, etc, da dai sauransu. Sai kuma na ukunsa shine wanda muke kira da suna subordinating. Za ka iya cewa subordinating kuma ko ka ce subordinating, ma'ana subordinating ko ka ce subordinating, subordinating conjunctions, subordinating conjunctions. Su kuma muna amfani da irin su before ko kuma mu ce after. Ma'ana a cikin shi subordinating akwai before, sannan kuma akwai after, sannan kuma akwai since. Then haka kuma akwai irin su though da kuma although. Though, kada ka ce to, though. Haka kuma akwai although. Then akwai kuma irin as much as, as much, sorry, as much as, ko kuma a ce in as much, in as much as, etc, ma'ana da dai sauransu. So ku sani cewar muna ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi a kodayaushe har sai mun gama wannan eight part of speech, sannan kuma mu laying our hand akan kuma abin da ya shafi tenses. Sunana Abubakar M Usman. Ku tabbata kun yi subscribing, sannan kuma kun yi sharing, kun danna like, sannan kuma kun danna ƙararrawa domin da mun sa sai a sanar da ku. Thank you. I'm saying have a wonderful day.